الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Huɗubanmu ta wannan sati da muka mata take faɗan malaman hadisi. A wannan huɗuba namu na faɗan malaman hadisi, mun raba ta kashi biyu. Ɗaya zai mana magana game da ƙarin bayani akan huɗuba da muka yi satin da ta wuce, kamar yadda muka yi shi akan ɗaya daga cikin munafukai, muka yi bayani irin nau'i na munafincin da yake yi wa addini. To yau za mu faɗa a kai. Kashi na biyu shine game da maulidi, wannan musiba da 'yan bidi'a suke ta azizita shi a wannan wata ɗin, yadda ta zamo ma al'umma musiba, su ma kansu ta zamo masu musiba, amma da yake shaiɗan na bayan abin, ba za ka taɓa jin sun gajiya da abin ba. In lokaci ya ba mu, insha Allah, za mu tattauna wannan abubuwa. Da farko, mun yi bayani game da munafinci. Yau za mu yi bayani game da hukuncin munafinci da kuma shin munafinci daga wani lokaci ta fara, daga kan wani annabi ne aka samo nau'i na munafukai a duniya. Da farko, munafinci, annifaq nau'ani: nifaqul amali huwa la yukhriju sahibahu min al-milla, kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fil hadisihi min wa fi riwaya arba: iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa fi riwaya wa iza khasama fajara, wa iza khasama fajara. Wa naw'u thani nifaqul i'tiqadiyya, huwa nifaqul akbar, yukhriju sahibahu min al-milla. Idan mun duba, za mu duba hukuncin munafinci da yake mummunan abu ne. Munafinci malamai sun raba ta kashi biyu: akwai ‘yar karama, akwai babba. Karama ita ba ta sa mutum kai tsaye ya zama arni, amma malamai suka ce tana iya kai mutum ga ya fita musulunci shi ma aidan, ta zama akbar, ta zama nifaqul akbar ɗin ita ma. Sabila da ta munafinci karama ɗin tana cutar da musulmai, za ga munafiki ƙarami yana cutar da musulmai. To duk kowa garin cutar su manyan ma hakan cutar da musulunci ne. To karaman ma tana cutar da addini, tana cutar da musulmai, takan iya kaiwa ga haka.
Karama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisinsa, ya ce alama na munafiki guda uku ne, a wani ruwaya guda huɗu, cewa idan ya yi munafiki ya yi magana sai ya karya, duk lokacin da ya magana sai ya sa karya a cikin ya ji daɗi. Wannan nau'i ne na munafinci, nau'i ne na munafinci. Kuma idan ya alkawari ba zai cika ba, ya alkawari da shi ba zai cika ba. Kuma idan an ba shi amana zai ci amana. A wani ruwa ya zo cewa idan aka yi ɗan rikici da shi zaga yana fajirci, yana furta kalmomi munana, munanan kalmomi da dinga furtawa. Kaga wannan yana gwada mana karama ba ta fitar da mutum daga musulunci, sai dai takan zama wasila aidan. Shi ne kamar yadda muka yi bayani wancan satin cewa mutum ya ɓoye gaskiya ya ɓoye munafinci a zuciyarsa, ya fitar da saɓaninsa a fili, kamar yadda ya faru a wannan addini namu. Kamar in mun duba Abdullahi ibn Saba al-Aswad, shi ma Bayahude, ya shiga munafiki ne, ya shiga musulunci ne zai lalata ta. Ya ga musulunci tana ci gaba, tana yaɗuwa, to yaya zai iya dakatar da ita? Ya zai dakatar da wannan yaduwan da take shi baya jin daɗi? Sai ya ce to hikiman da zai iya shiga musulunci, in ba yana cikin musulunci ba, ba zai ji daɗin yakanta ba. Sai ya shiga musulunci, sai ya fake da Aliyu, shi mu'assas na Rafida, akida na Rafida, wanda yau ana kiransu ya Shi'a, su ne ke amsa shi'anci a duniya yau. To wannan kakansu abin ya ci shi ne a rai musulunci, ya yi tunani ya ga in ba ya shiga musulunci ba zai iya mata komi ba, musulunci ba zai iya mata komi ba. Sai ya zundumu a cikin musulunci din, sai ya dinga ya ɗora mutane a wani gefe na daban nashi cewa Aliyu kawai, har manzon Allah ma yana neman ya zurɓe shi dai da hikima, kawai Aliyu kawai. Kai wasu ma sun tafi akan manzancin ma da aka bayar gurabiya, kuskure ne na mala'ika. To wannan ba shine topic namu ba dai kawai. Kaga ya shiga musulunci ne da munafinci kawai, zai lalata addinin Allah. Wannan kafirci ne kai tsaye, kafirci ne kai tsaye wannan kam. Kaga mutum yau in mun duba wannan izina ne wa wa'azan, mutum ya duba za ka iya gani a sai mutum in ya lura ba zai iya cimma burinsa ya haɗa kai da kai ko baya tare da kai, baya tare da kai. Shi yasa Allah ma a cikin Alkur'ani ya ce wasu waɗanda suke da ciwon zuciya, allazina fi qulubihim mardun fazadahumullahu marda walahum azabun alim bima kanu Yakzibun. Allah ya ce wanda suke da ciwo na zuciya, suna da ciwo na munafinci kenan, sai Allah ya kara musu munafinci. Suna kyaman gaskiya, suna ma musuluncin, sai ga Allah ya kara musu, sai su ta yakan gaskiya ɗin, kuma da saninsu sai ta yakan gaskiya. Sai Allah ya kara musu wannan munafinci ɗin. Innama numli lahum liyasdadu isman kenan. Don haka munafinci mummunan abu ne, mummunan abu ne. Don ka ce kana cikin abu kana yakan abin, wallahi munafinci ne, wallahi munafinci ne. Ka ce kana Ahlus sunna kana yakan sunnan kuma. A kaif kalam da kana Ahlus sunna kana yakan sunna, ba raddi ba, yakanta kai tsaye kake yakanta, kake yakan waɗanda suke karantar da sunna. Ya salam. Saboda munafinci ‘yar karama ba ta fidda mutum daga musulunci. To munafinci shin daga wani zamani aka samo ta ne kai? Munafinci duk annabawan da suka wuce wallahi ba su yi fama da munafukai ba, munafukai a zamanin su. Duk annabawan da suka ce ba annabin da ya fama da munafukai. Annabawan Allah sun dinga fama ne da arna kawai, da arna kawai suka dinga fama kaɗai. Kaga ai da sauƙi, ai da sauƙi. Ko munafiki a duk lokaci Allah ya ba mu labari wurare da yawa cikin Alkur'ani, inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ai mu ku bari muna tare da ku ne, muna haɗa kai da su mu ta masu, mu ta sanin sirrinsu, don mu san sirrinsu muke zaune da su kawai, amma muna nan tare da ku. Ko duk abin da za a yi addini su ba daɗi suke ji ba, suna addini amma ba su gani, ba so su ga addini ya ci gaba, ba sa so su ga wani abu na addini na ci gaba. Kuma mumini duk inda mumini yake, inda abu na addini ne ci gaba ne, wallahi murna yake, kare taimakawa abin yake. In mumini ne, gunda ba daidai ba ne sai ya yaka, gunda aka daidai dole ya goyi baya. In munafincin san kaɗan ne sai yi shiru kawai. Munafukai a lokacin manzon Allah, mu ga mu gangaro dai su, idan an ce a je wurin manzon Allah ya hukunci, inda su ne ke da gaskiya su za su dinga cewa aje aje, amma in ba su da gaskiya ba sai su ce sam ba da aje ba. Allah kuma yana cewa wani mene? Hatta yuhakimuka fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum wa yusallimu thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma kadaita wa yusallimu taslima. Su wannan munafukai babu shi, ba su yadda gefen, akwai gefen da suke yadda, akwai gefen da ba su yadda. Don annabawa sun wuce ba munafinci a lokacinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sa aka siro nau'i na munafinci, nau'in munafikai tun farkon annabi Adam ba munafiki sai zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shi ɗin ma a Makka, duk zaman da ya Makka ba munafukai, duk zaman da ya Makka ba munafukai. Sai da ya dawo Madina, kafin nan sai ya fara karau da nau'i na munafukai. Aka samo munafinci a addinin musulunci. Su ga sunan musulmai ne, amma kuma suna wakiltan arna a cikin musulunci. Arna ne a cikin musulunci, arna ne suka sa rigan musulunci. Duk munafiki arne ne, inda babban munafinci yake arne ne. To arna ne suka sa riga na munafinci suka shigo musulunci. Don haka yi mun duba munafinci a baya duk gaba ɗaya babu shi. Munafinci an samo ta ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa aka samo ta, kuma a zamaninsa ma ba a farkon musulunci ba, sai da aka je Madina, ya hijira ya dawo Madina, kafin aka fara gamuwa da munafinci. Sai yaƙin da ake yi, sai gwagwarmayan da ake yi a Madina dole ya bambanta da na Makka. Na Makka da arna ne zalla, kamar yadda annabawan Allah da suka gabace shi suka dinga fama da su da arna ɗin. Sai da zo Madina, sabbin nau'i wannan munanan halitta, munanan halitta, sai fara karau da su a Madina. Ta kai ga ko tafiya zai sai da ya tauriya. In zai je misali nan Bauchi, ya gabar da mu ne, sai ya ce zai je Jos ne ko Tafawa Balewa, kaga zai yi yamma kenan. Sai ya je ya zaga, ya zaga, ya zaga har ya dawo gaba. Saboda mene? Munafukai ga sunan suna sallah a bayan shi, amma munafukai ne, ba abin da suke yi banda yakan ita addini. Allah shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan munafiki ya mutu ma baya zuwa sallah, baya zuwa sallah. Don Allah ya ce, don bai san su ba, shi ma kansa bai san wasu ba. Allah ya ce mun sanar da kai wasu, amma sauran wasu ba mu sanar da kai, mu muka san su. Haka Allah ya faɗa in ka duba aya na 101 a suratul Tauba, abin da Allah ya faɗa kenan. Ya ce mu muka san su, nahnu na'lamuhum, mu muka san su, mun san su. To duk wanda ya bayyana manzon Allah, manzon Allah baya zuwa masa sallah. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi sai yana duba Huzaifa, duk wanda ya mutu Huzaifa ya ce ya ga Huzaifa bai je ba, shi ma baya zuwa, sai ya takalluf, sai ya ki, saboda shi ya dan gane wasu munafukai. Manzo Allah dan wanda aka sanar da manzo Allah, manzo Allah sanar da shi. In ya ga ya ki zuwa, to shi ma sai ya ce ya san wannan akwai matsala, tunda Huzaifa ba zai je ba. Munafukai a zamanin manzon Allah ba karmin cutar da addini suke ba, kuma har duniya ta nashi wannan al'umma, al'umman Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka za su ci gaba cutar da wannan addini ne, kuma har duniya ta tsaya wallahi al'umma ba za su rabu da munafukai ba. Munafiki ba arne ba ne, munafiki musulmi ne, dan uwanka, kana sallah yana yi, kana hajji yana yi, kana azumi yana azumi, duk abin da kake gadaran kana yana yin munafiki. Amma Allah ya ce mana fi darkil asfali minan nar, suna can ƙarƙashin wuta. Fir'auna ma na sama da munafiki. Munafinci mummunan abu ne.
Don haka munafinci a zamanin manzo Allah aka faro ta. Shi ya sa ma Abdullahi bin Saba sai ya zamo shine jagora na shigowa ya lalata. Ubay bin Salul ya dinga cutar da manzon Allah. Shi ne jagoran su ma a lokaci wannan. Shi dai bai rarraba yadda Abdullahi Saba ya zo ya fito da shi, nau'i da fito da shi bai fito da shi ba. Amma shi ne jagoransu, Ubay bin Salul. Munafiki duk inda yake, wallahi ba zai so ya ga addini ya ci gaba ba. Don haka yaya za ka yi ka kuɓuta daga munafinci? Shi ne in ka ga gaskiya, cire son zuciya. In ba za ka yi goyon bayan gaskiyan ba, ka yi shiru. In ba za ka yi goyon bayan gaskiyan ba, ka yi shiru, don kar ka zamo munafiki. Duk munafiki kai ƙarshen lalacewa, mutum ya zo duniya asara, mutum ya zama munafiki a duniya. Wallahi mutum ya zama munafiki a duniya. Kuma su za su cigaba da cutar da wannan addini, su ba su cutar da arna fa. A ba suna cewa ba inna ma'akum wa inna ma nahnu mustahzi'un. Suna faɗa wa waye wani munafukan? Ba ma arna suke faɗa ba, suna faɗa ne wa arna. In sun je wurin arna su mu muna tare da ku ne, muna bin su mu ji sirrin su, amma muna tare da ku. Haka za su ci gaba da cutar da wannan addini yadda suka dinga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na zamanin manzon Allah. Gaskiyan suke yaka. Munafiki a da yanda yake, shi ma gaskiya yake yaka. Aka sami munafiki yana bin, yana baya sallah bayan manzon Allah fa, sallah fa bayan manzon Allah. To akwai wani abin da zaka zo a nan ka ce a yanzu ka ce ba za ka sami munafiki ba ciki? A dan Allah, wai kana cewa Ahlus sunna ba za su sami munafiki Ahlus sunna ba? Inna lillahi. A akwai Ahlus sunnan da ya kai sahabbai, amma aka samu a cikin suna tare suka yi rayuwa da su, suka yi rayuwa da munafikai. Munafiki bi bayan manzon Allah sallah, amma yana cutar da addini. Sai yau kai za ka yaudari kanka wajen mutum ya ce yana Ahlus sunna, sai ka ɗauke shi shi ɗin nan ba zai cutar da sunna ba. Duk abin da ke yi kana kaman gaskiya ne. La wallah, wallahi ba haka ba ne, ba haka ba ne. Munafiki munafiki ne, shi ta gaskiya yake hari, gaskiyan kaɗai yake hari. Kar ka tsaya kan gaskiyan. Na yanzu gaskiyan suke yakanta, don kar ka faɗa su ba su faɗa ba, ba daga bakin su ta fito ba. Kuma munafukai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munafiki yakan je yayi amr bil ma'ruf. Munafiki yayi amr bil ma'ruf, sai dai yaki mai amr bil ma'ruf. To haka ma munafukan yanzu su ma sukan yaki wanda ke umurni da kyakkyawan aiki, ya hani da mummunan aiki. Munafukan yanzu su ma wallahi yakan suke yi. Shi za ga yawanci waɗanda za ga munafukai ne, wallahi za ga ba su ma sa littattafai, wallahi ba su ma sa littattafai. Idan ka ce ga ya kawo littafi ɗaya da ya karantar da al'umma, wallahi ga babu. Amma kuma yana yakan gaskiya, masu karantar da gaskiya.
Wanda sun sa littafi dubban al'umma suna fahimta, dubban al'umma suna fahimta, amma sai dawo su yake yaka, shi ko baya yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabawan da suka wuce Allah bai jarrabe su da wannan nau'in ba. Shi da Allah jarrabe shi, wallahi ba ƙaramin wahala ya sha ba. Kaga arna dai, ai annabawan da suka wuce suka yi hijira ne, sai su hijira saboda arna su kore su a gari. To wannan manzon Allah, arna sun kore shi, arna sun wahalar da shi, amma da aka zo Madina da taimakon munafukan ciki. Su wancan ba taimakon wani wanda ke bin bayan annabi, yana tare da annabi kuma, amma yana leaking, yana ba da sirri wa kafirai. A annabawan su gabata babu, babu shi. Amma manzon Allah akwai. Ka san ya fi muni. Annabawan da suka wuce an ga arni, an san arni ne, dole a yi shiru. Ko ba gane ba ne? Ka san eh, wannan fa baki da mu ɗaya ba, akwai maganganun da ba za mu faɗa a gaban shi ba sai ya tafi. In ma da kuna magana ce bari wannan ya tafi dai tukunna kafin mu ci gaba. Amma munafiki fa, wannan nau'i da Allah ya sauko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabawa ba su nan, sai a zamanin manzon Allah. Su kuma fa in munafiki kana gane shi, manzon Allah ma bai gane su ba. Manzon Allah ma bai iya gane su ba, sai da Allah ya ce wasu mun sanar da kai, wasu mu muka san su. Na'lamuhum, mu muka san su, kai baka sani ba kenan. Kuma dole ka yi rayuwa da munafiki, sai dai kai karanci wayannan nusus za ka iya gane nau'i, har ka iya bambanta babba da ƙaramin munafiki. Kaga ƙarami dai shi amali ne kawai, amali ne. Kuma kun ga munafiki dai yana bin manzon Allah masalla, amma kuma bai hana shi ya zama ba munafiki ba, tunda ya gamu da wannan ciwo na munafinci a ransa. Ta yau kuwa kar dan Allah mutum ya bari kansa wacce a cikin Ahlus Sunna ba munafikai. Jingim jingim wanda ba Allah suke nufi ba, ba Allah suke nufi ba, akwai manufofinsu daban. Amma duk mumini na Allah, wallahi duk inda ya ji gaskiya goyon bayan ta yake. Duk inda ya ga mai faɗan gaskiya, wallahi ƙoƙarin ƙarfafa shi yake, ƙoƙarin ƙarfafa shi yake don a zamo a haɗu a zama ɗaya, kuma don kar ya ji rauni. Don aiki kaɗan daga cikin aikin munafukai, sa rauni wa musulmai, sa rauni wa musulmai. In za a je yaki lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai su fara kawo cewa su ga bije bije suna kamfe, wancan fa sun fi mu kayan yaki, mu fa ba mu da yawa, gwara ku ce ba za ku je ba, kowa ya ba da ɗan uzurinsa. In da mutane 1000 ne, sai ga an dawo 700 ko 600. Aiki ne na munafukai, kashe jiki, su dinga kashe jiki. Munafiki aikinsa bai to bambanta ba da munafikin yanzu. Munafikin yanzu aikinsa ba zai bambanta da munafikin lokacin manzon Allah ba. Na yanzu ma za ka ga kashe jiki wa musulmai suke da sunna. Ta ya kashe jikin? Sai an ga mai karantar da sunna, sai ya fara yakansa, shi damuwarsa mai karantar da sunna ɗin ya yi ta yakansa don kar a fahimci gaskiyar da yake isarwa.
Yadda da su bi ne gefe gefe suna kashe jiki a wani abu na manzon Allah, to munafukai yanzu ma haka ne. Akwai nau'in abubuwan da suke fara in na baki na, akwai nau'in maganar suna faɗa saboda kar a yarda da maganan wani. Kaga mutum ya ce duk abin da ya faɗa ma, in ya kira ka da wani suna, duk duniya, duk Najeriya sunan ya zauna. Tabbas, tabbas, eh, tabbas haka ne. Munafukai ma haka zamanin da suka dinga yi. Wallahi duk wani na manzon Allah ya suna musu kashe jiki wa mutane. Yanzu ma kaga mumini ƙoƙari yake ya taimaka wa duk wani mai ƙoƙarin faɗan gaskiya. Na kama sani me kake? Wa alaikum salam. Eh, wani sahabi yake cewa munafikan lokacin manzon Allah suna yi a ɓoye ne. Yanzu wallahi har ta altallan suke a media suke tallan munafincin. Wallahi a fili har a media wasu suke tallan munafinci kuma wallahi a fili ka gane. A'a.
Kuma duba ga Ahlus sunna da yan bidiya da ga Ahlus sunna akwai munafikai da ke samu.
Ahli sunna sun fi a shine na ce maka ai kar ka yadda ke da kanka wai a ahli sunna ya za sami munafiki ahli sunna. A'a, ahli sunna ne ake samun munafikan a karya ka ya za ka sami munafiki a karya? Yi a gaskiyan ne akwai sunnan ka da ya wuce na manzon Allah? Akwai wani ahli sunna da ya kai sahabbai daraja? To a cikin su aka fara samun munafikai a duniya gaba ɗaya, a duniya tun halittar duniya a cikin su aka fara samun munafikai, sahabban manzon Allah. Kai yake da kanka cewa a ahli sunna kuma babu shi. A ka'ida mutum ya ƙoƙari ya canja a wanda yake ƙoƙarin ɗabbaka sunna, wanda ke ƙoƙarin karantar da sunna, don ya yi tuntube, mutum ya yi akalla takwas, sai dai kuskuren biyu a cikin 10, cin mutuncin da za ka yi, ka gaya mashi gyaransa, ba yakansa za ka dinga yi ba kwata-kwata, ka rusa har gaba ɗaya guda takwas da ya faɗa, ka shiga hakkin Allah, ka shiga hakkin Allah. So ka nemi ka lalata kuma wallahi ga su, wallahi ga kowa ya buga da wancan, munafukan su buga da wancan. Ku dinga lura dan Allah. Kaga shi ba zai faɗi ga wani abu ne da kai ya yaki abin ba a kai ko ya nuna wasu abubuwa. A'a, kaga munafukan zamanin manzon Allah idan su ne ke daidai aka ce za a kai kara wurin manzon Allah, su suke so ma a kai wurin manzon Allah. Amma in ba su ne ke daidai ba, za su kine ba su ce, za su ce sam ba su aje wurin manzon Allah ba. Munafukan yanzu su ma aidan zayya idan matsala ta faru, Allah ya ce mana me a cikin Alkur'ani? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kun sami ja'in ja, to ku koma Qur'ani da hadisi. Amma idan kun imani da za ku tsaya gaban Allah, munafiki ya taɓa imani tsayawa gaban Allah? Wallahi munafiki bai da tunanin zai tsaya gaban Allah, ba ruwan shi kiyama, duniyan kawai ya zaba. Ta yadda munafukan da suke ba su a jaurin manzon Allah, to wallahi ne yanzu ma haka ne. Me kawai kawo maka dalila aya Qur'ani ko hadisi sai zama babu, sai a ɗauke malamai ana nema kafa ma hujja wai da maganan malamai. Ga manzon Allah kuma ka kafa hujja da wani an aiko maka wani malami. Da Allah ku auna wannan ayyukan da munafukan da munafukan zamanin manzon Allah, wanne ne a kaffa?
Duk ɗaya suke. Yadda lokacin manzo suke yakan gaskiya, a nan yanzu haka suke yakan gaskiya. Yadda ba su su ga musuluncin zamanin manzo Allah ta ci gaba, haka ma a yanzu. Munafikai yanzu ya ga wai ga wani malami na karantarwa, ya salam, balle yana faɗan gaskiya, al'umma suna ɗan sauraron sa, shi ke na hankali ya tashi. Yadda Abdullahi ibn Saba damuwarsa lokacin yadda musulunci ta ci gaba, musulunci na kan ci gaba, musulunci na ci gaba, to abin na cin sa a shi. To munafikai yanzu ma haka ne. A ce kana ta karantar da sunna, sunna za ta dinga ci gaba, to sai an yake ka, sai sun yake ka. Ka gaya mani malami ɗaya a Najeriya wanda ya tsaya kan suna cikin wani a cikin malaman sunna wanda suka tsaya akan sunna na gaske, ba na ƙungiya ba, wanda munafikai ba su yake shi ba. Sheikh Jafar rahimahullah shine munafikai ba su yake shi ba. Ko Sheikh Awwal Albani rahimahullah shine munafikai ba su yake shi ba. Kai, Awwal Albani rahimahullah, Sheikh Awwal Albani rahimahullah, ai cewa yi ma mu ahli sunna matsalar mu na cikin mu ne, yana cikin mu ne matsalar mu, munafikai na cikin suke ba mu matsala. Kuma haka ne. Ko Dr. Idris rahimahullah shi ne munafikai ba su yake shi ba. Wayannan malaman ba sa karantar da sunna dan Allah, bidiya suke karantarwa. Amma ka duba yadda malamai suka dinga yakan su. Duk wani abu da za a cutar da wani malamai sai ga akwai hannun ahlus sunna ɗaya ciki. To wannan kai ka yaudari kanka a yau ka ce wai ahlus sunna, ya za a ce munafiki wa ahlus sunna? A'a, ka bincika ta'arifin me sahabi. Ta dalilin haka ne suka rasa a ta'arifin, suka rasa kasantuwarsu sahabiyun na sallah bayan manzon Allah. Balle kai yanzu bayan wani kake sallah muwahhidi. Dan haka yadda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ma suke cutar da ahlus sunna. Dama kuma munafukai ba a taɓa tsiro su ba a duniya sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole za mu yi ta fama da su tunda al'umman annabi ne daga yanzu har duniya ta tsaya, shine annabin ƙarshe. Wallahi dole mu yi ta fama da munafukai a cikinmu. Kuma yadda suka wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wanda ya sunna shi ma an dinga ya dinga azabtuwa kenan. Shi yasa yau in ka sa gaskiya a ranka, wallahi kullum ka dinga wahala. Ai manzon Allah ana masa wahayi, yace akwai zamani da zai zo duk wanda ya riƙe sunna kamar ya riƙe garwashin wuta ne, kamar ya riƙe garwashin wuta ne. A yake shi nan, a yake shi nan, a ce shi ɗan kawari ce, a ce shi ɗan boko haramun ne, a ce jahili ne, a ce wannan, a ce baya karatu daidai, wai yana tuntube. A'a, wai yana tuntube. Duk wani nau'i ne na munafunci kawai, yakan gaskiya ne. In baka gane ba sai a wautar da hankalinka a yaki gaskiyan, ka taimaka wajen yakan gaskiya. Wallahi sai a taimaka wajen yakan gaskiya da kai baka sani ba. Gaskiyan ne manufansu a yaka, kai ko baka sani ba. Kuma duk munafikan da suke akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taɓa ganin su suna amr bil ma'ruf? Ba su yi su umarni da ayi da'a manzon Allah. To munafikai zo ba su bambanta ba. Ba za ka taɓa samun malami mai majalisi yana sa littattafai yana saukewa kuma ka same shi sai rusa wasu malamai masu karantarwa, babu shi.
In akwai, a gaya mana. Yana karantar da al'umma littattafai, kuma ya kasance gaskiya ya sa a gaba ke rushewa, a bamu guda ɗaya. Munafiki na zai iya karantarwa? A zamanin manzon Allah ba su yi umarni da a yi da'a manzon Allah ba, sai a yanzu munafikai yanzu za su yi umarni a yi da'a manzon Allah? In ka ga sun yi, duk munafinci ne. Don saboda in ba su faɗa, in ba su yi a wurin ba, a daidai wurin ba su yi haka ba, to ba za su sami cimma abin da suke buri ba. Kamar yadda Abdullahi ibn Saba ya ga addini na ci gaba, ya ga in ba ya shiga musulunci ba zai iya yakan wannan addini ba, sai ya shiga musulunci, amma sai ya ɗauko wani hanya wanda in ba Ali ba ya sa gaba tsakanin sahabbai, a dinga kyaman Abubakar, ai fashi ne wa Aliyu, ai shi ne Ahlul Bait, ya fake da Ahlul Bait, kuma aka yi ɗibi mutane ya kawar da su da kan gaskiya. To haka ma munafukan yanzu su ma ba malami ɗaya da zai yana da majalisi yana yakan sunna, babu shi. In ka ga mai yakan sunna, wallahi zai kulle kansa a ɗaki ya yaka, ya watsa wa al'umma, amma ba gaban al'umma yana sa littattafai, yana karanta littattafai kuma ya dinga wannan abu ba. Sai dai ya dinga lacca ba littafi, ya fake da kuma littafi yadda munafukai sukan fake da musulunci su razana sahabbai. Haka ma yanzu duk abin ɗin dukkan wajja ce. Don haka kai gashi ba mu tabo shi, nau'i ne mai faɗi ne munafinci wanda yanzu muna fama da ita a wannan addini. Dama annabawan da mun ce muku babu fa, babu annabin da ya gamu da munafukai sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine kawai ya fama da munafukai, fama da arna, ya fama da munafukai. Annabawan da suka gabata da arna kawai suke fama. Kuma yaki da munafiki ya fi yaki da arni wahala, ya fi yaki da arni wahala, saboda munafiki ya fi cutar da addini akan arni. Saboda yanzu dole ne wallahi a yi hakuri kawai. Munafukai Allah ya yawa da su, kuma da sunan sunna ake cutar da addini. Manzo Allah ya yi gaskiya, ya ce duk wanda ya riƙe sunna, kaga Ahlus sunna kenan. Zamani zai zo duk wanda ya riƙe sunna kamar ya riƙe garwashin wuta ne. Yanzu wa zai riƙe sunna ransa bai ɓaci ba? Yadda ake ka riƙe gasan abin, ka ga yadda ake yakan abin. Ko munafukai suka yi nasara zamanin manzon Allah? Ba su nasara? Suka yi nasara su rage mabiya manzon Allah idan je yaki ko wani abu. To haka ma a yanzu, haka ma a yanzu. Sai wallahi in ba a gane nau'i na munafukai ba a yanzu, wallahi haka za su ci gaba cutar da wannan addini. Yadda suka dinga munafinci addini a zamanin manzon Allah, haka ma a yanzu za su ci gaba da yi. Yadda suke ƙoƙarin kar a fahimci gaskiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ma a yanzu suke ta ƙoƙarin yi. Yadda za suke ƙoƙari don an ce a je wurin manzon Allah a yi hukunci, sun san ba su da gaskiya, ba su da wurin manzon Allah. Wallahi ne yanzu ma haka ne. Kana kawo abu magana da dalila, shi sai ya kawo malamai, sai ya kawo malamai. Ba manzon Allah ne dama a gaban shi ba. Munafiki manzon Allah ya taba damun shi? Manzon Allah bai taba damun shi ba. Wurin shubuha yake nema ya kama kawai dama. Shi sa Allah ma ce allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha, wanda suke da ciwon munafinci daga zamanin manzon Allah har ƙarshen duniya Alkur'ani take aiki, take magana da su. Waɗanda suke da ciwo na munafinci a zuciyarsu, to suna bin abu mai kamanceceniya, abu mai shubha, abu mai shubha suke bi. Ba su bin abin da gata nan sak kawai, a sai abu mai shubha.
A zo ana ce maka wai malamai malamai. A'a, sai da a ce ga hadisin, ga malamai da suka fasara, amma ba hadisi a ce malamai. Ke sa yawanci irin wayannan za ka ga in zai yi raddi wa malami mai karantarwa, malamin sunna muwahhidi, wallahi za ga ya gama baragadarsa kaf, ba aya ba hadisi. Wannan munafiki ne kawai. Duk in ka ga mai haka munafiki ne. Don ka ga mai haka munafiki ne. Ya kamata in za ka yi raddi, me raddi ne kai? Radduhu an tariq, ka mai da abin daidai. Abu ne ba daidai ba, ka mai da shi daidai, huwa radd. To za ka zo ne neman mai da abu ka ga ba daidai za ka mayar daidai, ko ba Qur'ani ba hadisi. Yaya kai ka san daidai ne za ka mayar kai? A saboda Allah, an za ka mayar daidai, to za ka mayar ne daidaita da Qur'ani ko ya daidaita da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in za ka mai da abu sai ka mai da shi waye daidaita da malamai. A'a, wai shedan ba malami ba ne, amma me yasa kowa ke sine masa? Kowa. Don akwai malami da ya kai shedan? A'a. To wallahi mutane, wallahi mu dan gane munafinci fa har yanzu ne. Kar mu ɗauka wai wa a halin sunna, wallahi cikin su ne aka su ne ma zan. To sauran ai kusan bata ne. To ya zan samu munafikai a cikin su? Da munafiki da akan bata yake kana bata, to me zai ce maka munafinci akai? Da munafiki yana munafinci ne wa gaskiya, iyakarta ya munafinci wa gaskiya. Allah ya tsare mu. Saboda wallahi jama'a ya hankali, wallahi nau'i na munafinci he kaman canjawa take, ta tanawwa'at, kaman canjawa take, canjawa take. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Allah Ubangiji ya raba mu da munafinci. Ya Allah, ya Allah, kai ka san munafikan cikin mu, mu ba mu san su ba. Ya Allah, ya Allah, ka magance mana su. Ya Allah, ka kuɓutar da wannan sunna, wannan addini daga munafincin munafukai. Ya Allah, kai ka san su. Ya Allah, duk faɗan sunnan da suke a bakin su, ka san munafiki, ka san zuciyarsa. Ya Allah, ka magance mana irin wayannan munafukai. Ya Allah, ya Allah, kar ka taɓa ba su nasara akan gaskiya. Ya Allah, ya Allah, ka tambadar mana da irin wannan munafukai, ya Allah, cikin mu. Ya Allah, duk munafiki ne cutar da sunna, ya Allah, ka daidaita mana shi. Ya Allah, ya Allah, ka ɗora masa wani musiba da zai dinga fama da shi ya bar addinin musulunci nan ta ci gaba, ya Allah. Innal.